Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Sirrin ni'ima lokacin sanyi. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin a cikin wannan yanayi da muka sake samun kanmu na sanyin hunturu da ake yi, wanda kusan kowace shekara idan lokacin ya yi muna kawo shawarwari da ya kamata ma'aurata su bi domin jin daɗin zamantakewarsu. Haka zalika domin magance matsaloli da ke faruwa a irin wannan lokacin, musamman idan aka yi la'akari da mata a wannan yanayin sukan rasa ni'imarsu. Yanayin sanyi da ake ciki yana da kyau mata masu ƙarancin ni'ima a jiki su ƙaurace wa mu'amala da abu mai sanyi, wanka ko shan ƙanƙara ko tafiya ba takalmi, shan ruwa mai sanyi, sannan a yi amfani da shayin kanumfari da ake yi da zoɓo, wanda ake tafasa kanumfari da lifton da citta da zoɓo, bayan ya tafasa sai a tace a sha. Wannan shayi ne wanda masu wannan matsalar a lokacin sanyi ke yin aiki da shi a kullum. Ɓangaren mayukan gyaran jiki kuma, mace ta yi amfani da man shafawa samfurin Vaseline, amma kafin nan za ki samu ƙwai na cikin, wato ƙwanduwar kenan, banda ruwan, sai ki kaɗa shi sosai, sannan sai ki ɗauko man shafawarki sai ki haɗa su waje ɗaya ki shafe fuska da shi, kamar minti 30 kafin ki yi wanka, shi kenan sai ki wanke, amma ana wankewa ne da ruwan ɗumi, ba a saka ruwan sanyi, zai gyara fuska ta yi laushi, duk wani dafewa na fatarki da ta yi zai muje. Haka zalika tabo shi ma ko kuma wasu ƙurarraji